Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masoya masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a ci gaba da labarin nan naku na Sugar Mummies. Yanzu za mu ci gaba da shirin a kashi na 8. Ƙarfe 10 na safe, bayan Nuratu sun dawo allon safe, ta harba tsawon kanta, ta sa yamutsatsin kayanta, ta sha gayanta dai irin na 'yan ƙauye. Ta je ta karɓi kayan Hajiya Karima ta tafi. A fada waje ya cika, Nuratu ta zo za ta raɓe, ta duka ta gaishe su. Za ta wuce, sarki ya ce, "Ina za ki haka kika caɓa ado, Nuratu?" Inda inda ta kama yi, ta san in ta ce Kano za ta ba zai bar ta ba. Dama inna ne ta aike ni gidan ƙawarta Baba Zulai. Sosai ya ji bai yarda da ita ba tashin farko, ransa ya basa ko dai faɗan da yi mata ne ta haɗa kayanta za ta gudu. Kin ji zuciya mai saƙe-saƙen shaidi. Yakinan shi ne har da jaka, ba ni kayan in gani. Baba ta ce kar a buɗe. Baba Mudi, baban yarinyar da aka yi wa ciki, ya karɓe maganar. Ke kin ci gidanku, mai martaba yana faɗi kina faɗi. Ɗan bokon da kika yi ne ya baki wannan damar ko? Duk ganiyar ku za mu ci. Tun kafin ki riƙa mana irin na ƙawarki za mu zane ki. Shiru tai ta sunkuyar da kai tana mamakin me yasa ake danganta ta da wacce ta yi cikin shege. Wai karatun bokon laifi ne? Tana ji tana gani suka amshe jikan suka buɗe. Barkewa da salati Shamaki ya yi, ya maza ya kame bakinsa yana jinjina kai. Shamaki, me a ciki? Yadda gaban kowa ya faɗi, haka ma gaban Nuratu ya yanke ya faɗi. Miƙa wuyanta tai tana son ganin me ke ciki da ya sa Shamaki rafka salatin nan. An yi an yi da Shamaki ya faɗi yaƙi. Kawai sai sarki ya miƙe jikinsa na rawa, ya ɗaga jakan gaba ɗaya ya juye a ƙasa. Subhanallahi, abin ba kyawun gani. Bananan maza ne na roba, baƙaƙe da farare, dogaye da guntaye. Gesin. Haulatu da Tukur kamar mayan juna suna shiga suka yi tsirara. Da sauri ya kai hannu zai cafki na shanunta. Ta yi caraf ta riƙe masa hannu. In kai haka ba za mu ji daɗin abin ba, kai dai kawai ka zuba min ido. Kissing ɗin bakinsa ta shiga yi, shi kuma sai furza numfashi yake. Hannunta ɗaya ta kai kan na shanunsa ta fara murzawa da yatsun hannunta. A take tsikar jikinsa ya fara tashi. Haka ta ci gaba da sha masa baki tana murza kan na shanunsa. Kai hannunsa bayanta ya fara shafa mata bayanta, ta kai hannunta ta janye hannunsa. Ta yi maza ta kai cikon hannunta ƙasan maransa ta fara shafa bananarsa mai matsakaicin girma. Amma kakkaura shafa shi take daga tsinin har zuwa tushen, in ta kai ƙarshe ta dawo farko. Duk abin nan ba ka jin sautin komai sai na gamayyar bakunansu da suke tsotsewa, sai kuwa numfashinsu da ke fita sama-sama. Wani murza da ta yi wa nashaninsa da yatsun hannunta sannan ta jijjiga jakan 'yan wasansa, bai san sanda ya fincike bakinsa a nata ba. Haulatuna! Lumshe ido ta ta kafa bakinta a ƙasan faffaɗan ƙirjinsa, ta danna harshenta a kan ɗan kan na shanunsa da ya yi tauri saboda jin taɓi da yake yi. Cikin wani irin murya mai motso da sha'awa ta amsa shi da "Mai kayan daɗi na." Ta rufe kan na shanun da bakinta ta fara tsotsansa tana murza ɗayan da hannunta, ɗayan yana ƙasansa tana shashafa bananarsa cike da gwanincewa. Muryarsa rawa yake ya kasa riƙe kansa cikin muryar kuka-kuka. "Haulatu, me kike min haka ne? Ji nike zur." Yanda ya yi maganar a take ta ji gudun ruwan headquarter ɗinta ya ƙaru. Kama kan na shanunsa ta yi da haƙorin bakinta ta ɗan ja kaɗan ta cika. Gami da hura iskar bakinta a kai ta saki nishin daɗi. Oh, ah, daɗin ma'aurata nake ƙoƙarin kunna mana, malamin headquarter na. Habawa da sauri ya kai ma na shanunta cafka ya murza kan duk a tare. Kamar makanike yana murza screwdriver a kan noti. Wani daɗi ne ya mata zuwan bazata, ta kuwa gantsare ta saki ihun daɗi. Ah, wayyo gidan madara na Mr. T. Ta kai hannu ta ƙanƙame Tukur gamgam, ta cafke hannunsa ɗaya ta luma masa a cikin headquarter ɗinta. Wayyo Allah sinadarin masoya, kaga kogin zuma da baya ƙonewa, tsindin ma tsindin. Ya fara yi wa headquarter ɗinta kirari yana ƙaiƙaya mata shi loko da saƙo. Kasa jurewa ta ta kai hannayenta duk biyun tana jan bedsheet ɗin da suke kai tana saki tana dukan gadon tana tuttura ƙafarta.
Mr. T, ka san abin da nake ji kuwa? Shiru ya yi saboda yanda bananarsa take ɗagawa take sauka pat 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 pat. Ta gama cika ta batse kamar tushen rake. Hannu ta sa ta cafki bananas ta danna a baki, tsuwa ya kama yana gunci. In dai harka ne na haƙar headquarter, duk 'ya'yan Hajiya Karima ƙarshe ne. Inda Allah ya ba wa aya zaƙi ba sabon mata. Shanya bananar take har jakan 'yan wasansa tana haɗawa da sandan tana shanye su. Ba abin da kake ji sai nishinta, shi kuwa sai caccaka mata yatsa yake a cikin headquarter ɗin. Ba abin da kake ji sai sautin ƙarar ruwan headquarter cakal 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 cakal. Mr. T, ah, ah, ka dakata, kin jiƙu Haulat, kin jiƙu. Koginki, ah, kawai sai ya maida ta kwance, ya wage mata cinyoyi, ya soka kansa a tsakiya. Ya fara karkaɗa mata harshe akan headquarter ɗinta, yana tanɗa ruwan da ke gefe da gefe. Ihu, na shiga uku, ka tsaya. Ta fasa ihu daidai sanda ya kafa bakinsa a ɓulin headquarter ɗin ya zuƙi ruwan da ke tsatsafowa ta ramin. Ai kuwa jan ruwan shayi ya yi masa ya cika baki. Sannan ya ci gaba da shanya ruwan da ya cika bakinsa, yana ci gaba da lashe headquarter ɗin. Wasu ruwan daɗin nata da ya guntse a baki, wani na shiga maƙoshinsa, wani na gangarewa ta gefen bakinsa. Yana sauka a dakalin mazaunanta. Ihu take tana, "Mr. T ɗina, wayyo Mr. T ɗina." A galabaice yake amsawa da mm, mm. Soka min malami na, ka cinye ni don Allah, ka saka ni na manta duniyan nan. Ah. Hannunta ta kai ta cafka bananarsa ta danna a saman headquarter ɗinta, ta fara gurzawa da sauri da sauri. Kuma tana gurzawa tsikar jikinta na tashi, jikinta ba inda baya rawa. Wangale masa ƙofar ta yi sosai da duk hannunta biyu, ya san me take nufi, ai kuwa ya danna mata almarar a ciki. Wani gantsarewa ta yi ta fasa ihu. Ah, abokan juna masu mutunci, barkanki da zuwa. Ah. Da sauri suka kife ta haura saman kansa, ya dawo ƙasanta ta danne maransa sosai, sannan ta fara masa sukuwar doki. Nishi yake yana sambatin kiran sunanta, ke ce farin ciki na har abada, ba zan taɓa miki kishiya ba, na miki alƙawarin nan. Oh ni Tukur ɗin haule, daɗi kashe ni, ah. Sun zama mahaukatan juna kamar ba su taɓa sanin junansu ba. Haka suke in dai suna cin kansu, to kowa sai ya ji har 'ya'yansu, kuma irin sambatun da za su ringa yi na sakin layi, ko mun kai zuciyarki nesa sai sun motsa ki kin nemi mijinki a guje. Ta san bananan mijinta bai da tsayi, don haka ta zaɓi wannan style ɗin don ya fi hudata yadda ya kamata. Dakatawa da kaiwa da kawowa ta yi ta fara mulmula jikinta akan bananarsa da take tsaye gyam. Fit kuwa ta yi tsalle ta soki tsatsewalen headquarter ɗinta ta yi waje. Jikinsu na rawa, kowa na rububin kamo ta ga santsi da ta yi saboda ruwan headquarter ɗin da ta dilmiye da shi. Haka yi nasarar cafkarta ya fara lalubar ƙofar headquarter ɗin. Yawwa, saka, saka, saka min banana na, ta ja sunan da ƙarfi sanda ya jefa a ciki. Wash, yawwa, sassoka, sassoka min ita. Ba na jin ta, soka min ita can ciki. So nake ta kai min makuran tsinin headquarter ɗina. Ah! Bubbuga ta yake can sama yana ɗaɗɗago jikinsa sama da sauri da sauri. Sun jijjiga, jinin jikinsu ta ya tsinke duk da sanyi da bujin da ake yi, amma zufa ne yake tsatsafo musu a kowane kafan gashi na jikinsu. Lokaci ɗaya suka ƙanƙame junansu, kowa ya tsiyaye da ruwan da ke maƙale a maransa. A bakin fada kam ko da Nuratu ta yi arba da kwama calan da ke cikin jakan da aka zazzage su a bainan nasi, wani ƙara Nuratu ta kwarma ta ɗaura hannu a ka. Shi kam sarki take a nan wani abu mai ƙarfi kamar mashi ya sokan masa a zuciya, ƙyam ya dakata, hannunsa riƙe a kan ƙirji, ya rumtsa ido yana salati. Tafa hannu jama'ar ƙauyen suka shiga yi suna Allah wadarai da Nuratu. Ba an kare ba sai da aka ji wani abu nan nauya ya faɗi rikica kamar buhun dawa. Waigawa suka yi a firgice, nan suka ga sarki kwance a ƙasa, ashe shi ne ya faɗi. Bakinsa na bulbulowa da kumfa dafari, idonsa ya ƙaƙƙafe, ya yi sama da hannunsa ƙanƙame da ƙirjinsa. A take harshensa ta karye ya fara salati gwabura gwabura, babu mai fahimta sosai. Ihu Nuratu ta fasa, babana kar ka mutu, wallahi ban da laifi. Na sani Nuratu, Allahu akbar, na tausaya miki ‘yata.
Dakatawa da yi mata magana ya ci gaba da salati, ya maimaita sau biyu kafin ya yi na ukun an zare ran. Ƙanƙame shi ta yi tana kuka, amma tana jin ɗif komai na jikinsa ya ɗauke kamar wutan NEPA. Bata san sanda ta daddage ta fantsama ihu ba ta soma birgima. Shantal yanka mata mari wanda ya sa ta sakin fitsari a wajen. Yi mana shiru tsinanniya, yau ina tarbiyyar da aka baki? To ki sani baki ba yayanmu. Kai fa gace, kama shi a kai shi asibiti. Cikin tsiyayar hawaye ce, ai kun kashe shi. Ya tafi ransa na suya, ya san ba za ku yi wa ‘yarsa uzuri ba. Waigawa suka yi suna kallon mai maganar. Ahmed suka gani sunkuya akan gawar sarki cikin shigan Larabawa, jallabiya ya lullaba kansa da hirami. Dawowarsa kenan daga sallar Juma'a, ya biyo ya yi ma sarki barka da Juma'a. A hankali ya kai hannu ya rufe idon sarki. Allah ya ji kanka mai martaba. Ya cire mayafin kansa ya rufe masa fuska. Wani ƙara ta tsaga kawai ta yanka daji da gudu, ba uban da ya san inda za ta. Kamar yadda ba wanda ya yi yunƙurin bin bayanta, sai ma haushinta da ya ƙaru a zuciyoyin wasu mutanen. Kaka biyu suka ɗauka tuni mutuwar sarki ya kewaye gari. Iya Talatu kam salati ɗaya ta ja ta zube a ƙasa sumammiya. Shi kenan har aka kai sa bata farfaɗo ba. Shi kenan rai baƙon duniya. Ita kuwa Inna Abu in ta fito cikin jama'a ta yi kuka ta la'anci Nuratu da ta yi musu silar mutuwar miji kuma uban 'ya'yanta kuma jagoran al'umma. Amma da ta fakaice a ganin mutane ta koma ɗaki sai ta goge ido ta fara tiƙar rawa har ta gode Allah. Gado gado a haye mun kuɗince. Da wannan waƙar ta yi ma Hajiya Karima sallama bayan ta kira ta a waya, ma'ana shi ne mabuɗin kunnenta. Ya aka yi haka tun kafin mu turo yaranmu su gama mana da shi, ko dama ciwo yake? Ke dai bari sai mun haɗu, sarki an da kiduro, wayyo daɗi. Ana kai sarki gidansa na gaskiya aka taru wajen zaman makoki. A wajen 'yan fada suka fara ƙaddamar da wa zai zama sarki. Ya kamata su zaɓa su waye suka dace kafin sarkin Kano ya kawo sunayen da a cikinsu za a zaɓi sabon sarki ranar sadakar uku. Takaici ne ke neman kashe Ahmed, lalle ƙauyanci ba bala'in da ya kai sa. Miƙewa ya fara faɗa akan duk wanda mutuwar ba ta shafe sa ba ya tashi ya bar wajen. Waziri miƙewa yana masifa da bala'i don shi yake so a basa sarki, don haka baya so a dakata da zancen mulki. Yanda yake tijara haka shi ma Ahmed yake maida masa da martani don bai basa girma ko na ƙwarar zarra kamar yadda mutanen gari ke shayinsa. Don haka gab ya rage a baiwa hammata iska shi da Ahmad. Ga sabon doka daga ofishin waziri, an haramta ma yarinya Nuratu shigowa garin nan har abada don tsira da martabar masarautarmu da 'ya'yanmu mata. Kabbara suka ɗauka ana Allah wadarai da Nuratu. Ahmed miƙewa ya bar wajen ya haye motarsa ya ɗauki hanyar komawa Kano. Yana dab da shiga gari ya hango ta kwance a kan gada, kowa na raɓawa yana wucewa, kowa ya aza sabuwar hauka ne kasantuwar iska ya hura. Bakinta ya bushe, ga yunwa, ga ƙishin ruwa, ga damuwa, ga raɗaɗin rashin mahaifi. Faka motar ya nufi inda take, sai dai tana ganinsa ta wani zabura kamar ta ga dodo ta falla da gudu. Ihu ya kwarma, gudunmawa jama'a, ‘yar uwata ce za ta shige ma babbar mota ya taka ta. Da ƙyar aka kamo ta aka jefa a mota. Ya fige ta ya wuce da ita asibiti don tabbas da gaske kanta ya motsu. Sai da Nuratu ta kwana 7 tana amsar kular psychiatric doctors kafin ta dawo hankalinta. Ahmad shi ya dinga amso mata ayoyin dangana daga hannun mamanta yana kawo mata asibiti tana amfani da su. Ranar da aka watse sadakar bakwai ranar aka naɗa sabon sarki aka raba gadon sarki. Sai dai duk an nemi takardun muhimman kadarorinsa an rasa. Amma duk da haka su Hajiya Abu an zama manyan mata don yawan gonakin da aka bata sai da ya tsorata ta. Nan ta kira wayar Hajiya Karima don neman shawarar abin da za ta yi in ta gama ta kaba. Ai kuwa ƙawa ba ta arziki ba, nan ta fara karanto mata baitocin lalacewa, ita kuma ta amsa ta haddace. Sun yi tarayya a ra'ayin shagala iri ɗaya, sai dai kowa da manufarsa. Inna Abu so take ta waye ta yi ƙara'in da ya wuce ta na lokacin ƙuruciya. Erik Erikson, ka yi gaskiya. Sorry, only nurses can relate. Erikson theory ne yake magana akan matakan rayuwar ɗan adam tun daga yarinta har tsufa.
Misali, jariri daga haihuwa ya yarda da komai, trust, da abin da ke son sa da wanda zai cutar da shi duk ɗaya ne. Idan aka yi maintaining wannan yarda, sai yaro ya girma da yarda da kowa. Amma idan aka dinga cutar da shi, shekarun nan suka wuce a haka, ƙarshen step ɗin sai a samu mistrust, cizo, faɗa, rigima da sauransu. To daga mutanen da suka rene sa ne har ya zama hakansa ake step na gaba. To haka rayuwar ɗan adam yake, duk step ɗin da mutum ya kamata ya yi bai yi shi ba, ma'ana ya tsallake bai yi ba, zai ta bibiyarsa kamar carry over, kuma sai fa ya yi shi. Kira ga iyaye masu yi ma 'ya'yansu auren dole, ko in ce auren wurwuri. Sai a ga aure ya ƙi lasting, yarinya tana ɗakinta tana hangen 'yan matan ƙawayenta da ba su riga sun yi aure ba. Tana kaso auren, ko dai ta zama bazawara, sai ta zama ballagaza, tana ɗabi'un da 'yan mata ma ba su irinsa. In kin bibiya da kyau, lokacin 'yan matancinta ne ba a bar ta ta yi ba, don haka dole ta yi shi da girmanta, su ba laifinsu ba ne. Iyaye mu gyara please, ba a auren dole ba ne kaɗai, har wasannin yara. Wasu iyayen ba sa barin yaransu suna wasan bal ɗin nan ko na teddy da sauransu, sai dai ko da yaushe karatu. Sai karatun ya fara ginsarsu, sai ya kasa samun lokacin da kwakwalwarsa zai buɗe irin na sa'o'insa, saboda ba a bar sa ya yi wasu a lokacin da shekarunsu na ƙere-ƙere da ƙirƙiro dabaru ba ne, an azabtar da shi da karatu gaba ɗaya. Duk irin negative feedback ɗin da ake samu na irin waɗannan abubuwan su ake kira da ƙara'i. Rasuwar mahaifin Nuratu ya zama tushen ƙulla ƙawance da baƙin cikinta. Kowa ya guje ta, sai ka ce wacce ta kashe mutum. Ƙauyen an hana ta shigansa. Damuwa ta yi mata yawa. Ahmad kafin ya koma Japan ya ɗauke ta ya saka ta a boarding school. Ta fuskanci kunci iri da kala a wannan makarantar. Iyayenta ba wanda ya taɓa takowa inda take, ita ma ko an yi hutu ba ta zuwa hutu gida. Kowa ya ɗauki makarantar nan makaranta ne. Ita kuwa kiransa take gida. Babbar zuluminta shine ranar da ta gama karatun ina za ta. Wannan shine zancen Nuratu a duk sanda yara suka tafi hutu suka barta ita kaɗai a hostel. Na san mai sauraro zai ce ina mahaifiyarta da ta bari ana cin zarafin ɗiyarta. Waziri suna gama takaba ya yi kutun kutun ya aure ta, ya kulle ta a gidansa, dama ya daɗe yana sha'awarta. Kana ya raba ta da ɗiyarta Nuratu, ya haramta mata nemanta. Idan ta zo inda take sai ta kore ta saboda darajar miji da darajar aure. Haka ta ci gaba da lallaɓa rayuwarta har ta kai SS1. Lokacin Ahmad sau biyu ya taɓa kawo mata ziyara. Kuma a lokacin duk wasu alamomin girma sun fara bayyanar mata. A lokacin suka fara soyayya da Lebo Master ɗin makarantarsu. Sun yi soyayya mai tsafta, ya ci burin aurenta, sai dai iyayensa na zuwa ƙauyensu niyyar neman masa aurenta, 'yan ƙauyen suka soke auren. Bai faɗa mata yadda aka yi da iyayensa ba, sai dai ya ginu a kan labarin da aka basa a kanta, don haka soyayyarsu na aure ya rikide ya zama na sha'awa, so yake kawai ta ba shi haɗin kai ya lalata ta, tun da dama lalatacciyar ce a cewarsa. Allah sarki Nuratu baiwar Allah, sam bata fahimci manufarsa ba, ta yi masa kyakkyawar fata. A haka wata rana ya gayyace ta sun je outing, bata san manufarsa ba. Sai da suka shiga mota ya fara shafa ta, dakatar da shi ta yi cikin mamaki, sai dai kawai ta ga ya ciro mata wuƙa. Yana ba ta tsoro, sannan yana zazzakinta da aibata ta a kan dama ita 'yar iska ce. Bata kare ba suka fara damba a motar, duk da tana tsoron wuƙa amma ba ta son ta rabu da budurcinta. Maganar 'yan ƙauyensu ta tabbata a kanta. Damba sosai suke yi da shi, dama bai da niyyar soka mata wuƙar sai don barazana. Abin ila garin ta kauce ya daɓa ma kansa wuƙar a cinya, nan take jini ya goce ya fara sharara. Ta firgita haikam, don haka ta ɓalla mota ta fice a firgice, gudu take bata san inda za ta ba. Haka ta shiga kasuwar Kurmi tana numfashi, ta gama sadaukarwa zai mutu. Ƙarƙashin gada ta je ta ɓuya har dare yayi. A lokacin ta ga yara da yawa sa'o'in shekarunta suna shiga ƙarƙashin gada suna kwanciya. Kenan yara ne homeless children wanda ba su da gida, a titi suke kwana. A take ta yi join ɗinsu, dama waje ne na wani bai san wani ba. Suka amshe ta kuwa a yanda take ta zama 'yar titi, sai dai in safe ya yi su tafi bara, in dare ya yi su zo ƙarƙashin gada su kwana.
In kuma ana sanyi sosai sai su shige rumfunan mutane. Haka rayuwarta ya ci gaba da gurgurawa fiye da wata 6. Masu sauraronmu, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Muna godiya.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.